Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Sauti Zalla, inda a yau za mu kawo muku sharhin fim ɗin Rayuwar Amina kashi na biyu. Shirin Rayuwar Amina dai shiri ne wanda kamfanin Hausa Top Media ke ɗaukar nauyin kawo muku a tashar su ta YouTube mai suna Hausa Top TV, domin nishaɗantar da ku da ma ilmantar da ku baki ɗaya, inda mu kuma daga nan gefen muke yin sharhi don ƙara ilmantar da masu kallo da kuma ƙara wayewa juna kai akan abin da ya shafi harka ta fina-finai da kuma abubuwan da suka shafi technical aspect na production. Ni ne naku Bashir Idris. Kafin shirin ya ɗaura, nake cewa ku dakace mu.
Danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sanarwa akan duk bidiyon da za mu wallafa nan gaba. Kuma ku ziyarci shafinmu na musamman, wato www.sautizalla.com. Barka da sake kasancewa da shafin Sauti Zalla TV.
Barkamu da dawowa masu kallo. A yau za mu je kai tsaye ne mu yi wannan sharhin daki-daki, inda za mu fara muku ne, dama mun ce muku a makon baya wannan shimfiɗa ne, so babu abin da muka gani da ya kamata a ce mun yi magana a kai. Amma wannan kasancewa wato kashi na biyu, za mu fara muku sharhi ne da scene scene, daki-daki, daga scene na farko ko kuma daga scene ɗin da aka fara ganin kurakurai zuwa scene ɗin ƙarshe. Ba haka kuma za mu karɓa muku saƙonnin masu kallo. A farkon wannan shirin dai za mu ga wani bawan Allah ya shigo yana waya. To yayin da lokacin da yake waya, da wa yake waya? Ba a san da wanda yake waya ba, saboda akalla ya kamata a ce an ji muryar wanda shi wannan ɗin yake waya da shi. Yana waya, yana magana, yana magana, kuma yana ba wa kansa ansa. You see, ya kamata a ce mun ji, ko da ba za mu ga fuskar wadda yake magana ba, mun ji muryar wadda yake magana da ɗan telephonic effect, ko da a post production ne za a iya saka wannan. Idan kuma muka ci gaba da kallo zuwa scene na uku, za mu ga inda wato ita Amina da ƙawarta Namesake suke zama a bakin kwalbati bayan sun fito daga makaranta. Nan ma akwai abin da ake kira discontinuity. A daidai wajen minti 7 da saƙon 37 zuwa 42, za a ji inda Amina take magana ko ƙawarta take magana. Yayin da Amina take ƙoƙarin bata ansa, sai a ji kiran sallan da ake ji a background ya ɗauke. Ma'ana kiran sallan a tsakiya aka ji kiran sallan, kuma ba a ji ƙarshen kiran sallan ba. Irin wannan simple mistake ne, kurakurai ne da za a iya wato gujewa a yayin lokacin recording. Abu ne da za a iya dawowa daga baya a ce to, saboda kiran sallan nan bari mu jira, bayan kiran sallah sai a yi recording. Bayan haka kuma in aka je gaba zuwa scene na biyar, za mu ga inda wani matashi yake waya kuma yake cewa eh, ga su nan yanzu suka wuce, motar ma lambar Tudun Wada ne. Idan mai kallo ya kalla da kyau, ko kuma ce idan muka kalli wajen subtitling inda aka wato fassaran da kyau, za mu ga an samu kurakurai biyu. Na farko shine akwai ba kafin D. Bayan haka kuma in aka je gaba sai a ga Tudun Wadan da yake kira an sa shi ne TWD, kamar yadda yake fitowa a plate number motoci. Wannan fassara ne na fim, kuma so ake wanda ma baya jin Hausa ya fahimci abin da ake nufi. So kamata ya a ce wannan TWD din, kamata ya a ce an rubuta shi in full, ba wai a ce Tudun Wada ba, lamba Tudun Wada, a bar TWD. Wanda bai san Tudun Wada ba kuma baya jin Hausa kuma ba ɗan Kano ba ne, ba lalle ba ne ya san wannan abbreviation ɗin. Kamata ya a ce an kawo shi a full. Idan muka je gaba kuma za mu ga a scene na gaba, wato scene na shida, inda ake kama Amina a sata a mota. Idan muka lura da kyau za mu ga yayin da aka tsaye da motar da direban ya fito, aka fara dukan direban, kuma shi ɗaya mai bulun riga, wato ɗan sandan bugin kenan, da ya zagaya daga gefe ya buɗe ƙofa, Amina ta fito. Da suka fara dukanta, ya kamata a ce ta yi gardama kafin ta shiga wannan motar, amma sai aka ganta tiryan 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 ta shiga cikin mota. Ƙanƙantar gaban da ke tsakanin buɗe ƙofa ya yi kaɗan da za a cewa an yi wa mutum magana, kuma gashi ba wai magana aka mata cewa ki fito ki shiga mota ba, a'a, ana buɗe ƙofa ne ta fito a fusace, ana dukanta ko ana kai mata hannu, kawai ta tsere ta shiga motar. Kamata ya a ce ta yi gardama ko kuma ta wuce motar su da ke gaban, in ya so daga baya sai su kaɗo ta ta dawo ta shiga. Abin da dai ake so a faɗa anan shine a duk Lokacin da za a yi garkuwa da mutum, in dai ba makami aka ɗaura mai a kai ba ko aka nuna masa ba, ya kamata a ce ya ɗan yi gardama. Tunda dai mutum ne, ba wai yaro ba ne ɗan jariri da za a ce ba zai iya gardama ba. Ya kamata a ce ya ɗan yi gardama, an ɗan samu ɗan sa'insa kafin shiganta mota. To, iya kurakuran da muka hango kenan. Ku gafarce mu, wannan ba wai mun yi ba ne don mu tozarta waɗanda suka yi wannan fim ɗin. A'a, sha'awan aikin su ne shi yasa mu daga nan ɓangaren muke sharhi, muke wato yi musu sharhi a kai da ƙara musu, don ƙara musu ƙwarin gwiwa don su yi wato su kula da irin ƙananan ƙananan abubuwan nan, su gyaggyara domin su samu a kai ga ci.
Danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sanarwa akan duk bidiyon da za mu wallafa nan gaba. Kuma ku ziyarci shafinmu na musamman wato www.sautizalla.com. Barka da sake kasancewa da shafin Sauti Zalla TV.
Ni ne naku Bashir Idris Abubakar mai sharhi. Yanzu kuma za mu je ɓangaren karanto saƙonnin masu kallo. Da wallafa wannan fim ɗin zuwa yau an samu wato saƙonni 227, inda za mu fara karanto su kamar haka. A saƙon farko mun samu saƙo daga Musa Alhadar, cewa yake gaskiya ni Amina ta burge ni sosai wallahi. Musa MZ daga Algeria. Sai kuma saƙo na gaba daga Mai Jidda Muhammad Mai Jidda, inda take cewa Allah sarki mama na Amina, sorry, I love you my mom. Mai Jidda Muhammad daga Saudiya. Sai kuma saƙo na gaba daga Safara'u Yahaya Muhammad, cewa ta yi masha Allah, Amina ta fi burge ni sosai. Sai kuma saƙo na gaba daga Habib Abdallah Lanzai, cewa yake masha Allah, muna godiya, Ubangiji Allah ya ƙara basira, gaskiya fim ya yi sosai wallahi. Sai kuma saƙo na gaba daga Big Wilson Auta, cewa yake gaskiya shirin nan yana bani tsoro, bana son wani abu ya sami Amina, duk da dai duk da shiri ne, jinta nake kamar Amina ta, Allah sarki. Sai kuma saƙo na gaba daga Adamu Jibrin, cewa ya gaskiya Amina ita ce tafi min kowa birgewa. Sai kuma saƙo na gaba Faruk Umar, cewa yake to ba komi dai, Allah ya sa a ganta, ni fa Aminan nan tana burge ni, ina santa. Sai kuma saƙo na gaba daga Adam Hussein Alaki yayi, cewa yake masha Allah, gaskiya na ji daɗin wannan fim ɗin sosai, abin da ya fi burge ni maganar Tijjani Asase, Allah ya taimaka. Iya adadin sakonnin masu kallon da za mu iya karanta muku kenan masu kallo, sai dai mu ce muku mu tara a shiri na gaba a mako mai zuwa, inda za mu ƙara wato yin sharhi na shirin rayuwar Amina kashi na uku. Da fatan an nishaɗantu kuma da fatan an ilmantu da wannan shiri daga munan da kuma gaba ɗaya masu kallo baki ɗaya. Kada dai ku manta, muna ƙara jan kunne, shi wannan fim ɗin an yi shi ne don nishaɗantar da al'umma, kuma waɗanda suke da tashoshi ko shafuka a YouTube, ku kiyayi wato downloading wannan bidiyon, saukar da wannan bidiyon don wallafawa a shafin ku. Yin hakan ya ƙetare dokan haƙƙin mallaka na bidiyo kuma ya haramta. Illa a kullum muna ƙara muku ƙwarin gwiwa kuma muna ƙara tunatar da ku cewa ku zauna ku yi nazari, kuma za ku iya bujiro da wani shiri wanda zai nishaɗantar da masu kallo kamar wannan. Amma kuna buƙatar shawarwari, kuna iya tuntuɓar mu ko ku tuntuɓi masu tashar Hausa Top. Su na san mutane ne masu sauƙin kai kuma a koda yaushe daidai suke da su ba wa kowa shawara. Ni ne naku Bashir Idris, amma kafin wuce nake cewa kada dai ku manta mu tara a shiri na gaba, kuma ku latsa mana alamar subscribe, kuma a je a danna alamar ƙararrawa don ganin fina-finan da za mu ringa wallafawa ko kuma shirye-shiryen da za mu ringa wallafa muku nan gaba. Mun gode.
Danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sanarwa akan duk bidiyon da za mu wallafa nan gaba. Kuma ku ziyarci shafinmu na musamman wato www.sautizalla.com. Barka da sake kasancewa da shafin Sauti Zalla TV.